Sun yi su ɓata addinin musulunci. Ku kuma sai ku bayanin yadda musuluncin yake. Sai a ringa gaurawa. Ai mutane da hankali. Yanzu abin da yake faruwa a Gaza bai sa mutane na musulunta ba? Da yawa an muzanta masa cewa ai in kaga mutum da rawani da gemu, to shirin kashe mutane yake yi, mutum ne mara tausayi, mara rahama. Hoto kwara ɗaya na wanda tije da jika shi kawai sai karyata duk wannan lamarin a duniya. Kafin wannan mutum, wannan matan, mutum da ke sallah, mage ta zo ta hau bayan shi ɗin nan, kun tuna? Wanda mage ta zo ta hau ɗin shi har yana lallashin ta abin nan. Wannan ya canza tunanin duniya akan musulmai. To sai ga wani abu ya faru, mutum da ya jika shi yana wasa da kaza kaza, aka yi shelin bom ya zo ya rusa gidan, ta mutu. Ya ɗauko ni rahama da tausayi da abin nan, yadda har to ga mutum ya tana ta kuka sharaf sharaf. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So kaga kenan ka ƙaryata aikace ya kuma kaza kana ta surutu a baki. Yadda suke muku amfani da artificial menene intelligence, kuma sai ku yi wannan abin ku ƙaryata. Amma matsalar samarinmu sun iya abin, sun san ƙa'idojin, amma ba za su yi ba. Allah dai ya sa mu dace. Wannan sai aje a gyara wannan lamari ko?